Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Guntun Goro. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Ina fitowa na same ta zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun mai cin mutum biyu. Na zauna a ƙasa, ta ce tashi ki zauna a nan, ta nuna min kusa da ita. Ba tare da na yi mata musu ba na zauna ina wasa da hannun rigata. Muryarsa da ba ta ɓuya na jiyo tun kafin zuwansa, muka ji yana cewa, "Mommy, breakfast ɗina fa." Mommy na murmushi ta ce, "My son, yau an mance da gaisuwar ne?" Fuskarsa babu walwala saboda a ganina da ya tare da mominsa. Ya ce, "Mommy, barka da safiya." Sai na ga ya galla min harara. Bayan momi ta amsa ne ya je ya yi breakfast ɗinsa, yana gamawa ya miƙe zai fice momi ta ce, "Ina son magana da kai." Ba tare da ya yi tsammanin maganar da momi za ta faɗa masa ba, ya dawo da baya kana ya zauna yana kallon ta. Ta ce, "Ka mance maganar da muka yi da kai a kan taron da za ku je da kai da Ilham? Kuma ko shiri ban ga kuna yi ba, daga kai har ita." Momi ta wannan maganar ne kawai don ta sha cikinsa, saboda ta sani sarai ba wai kula ni yake yi ba, duk da yau kwana na biyu a cikin gidansu. Ya matsa fuska ya kamar bai san da zancen ba. Na kawar da maganar tare da cewa, "Hajiya, don Allah ina son zuwa wajen Abbana." Ta ce, "Bari direba ya zo ya kai ki." To, to na ce. Ina ɗan faɗaɗa fuskata da murmushi na bar wajen, dama na gaji da harara. Hijab ɗina na ɗauko kana na fito ina shirin fita na ji Hajiya ta ce, "Bari direban ya zo mana." Na tsaya cak tare da rungume hannuna a cikin hijabin. Ina nan tsaye suna magana da Mubin amma ban san me suke cewa ba saboda ƙasa-ƙasa suke magana. Na ji an yi sallama an ce, "Hajiya, barka da safiya, gani." Hajiya ta kalle shi ta amsa sannan ta ce, "Wajen babanta za ka kai ta." Direba ya ce, "To an gama, Hajiya." Hajiya ta miƙa masa kuɗi ta ce ya tsaya ya sayi ‘ya'yan itatuwa. Daga nan muka fice zuwa parking space. Motar da na ga direban ya shiga ita na shiga muka lula zuwa asibitin Murtala. A bakin titi muka tsaya direba ya fita ya siyo ‘ya'yan itatuwa da kayan marmari masu kyau ya dawo muka ƙarasa ciki. A wajen da aka tanadar don ajiye motoci direba ya fakin ya miƙa min ledojin kafin ya fito. Na fito na nufi ɗakin da Abbana yake. Ina shiga na same shi da Malam Ahmad suna hira. Da sallama na shiga na nemi kujera na zauna ina gaishe su. Bayan sun amsa na ce, "Abba, ya jikin?" Ya amsa da, "Alhamdulillah ‘yar Abba, ya gida ya aikin naki?" Na ce, "Lafiya lau." Ban sanar da shi abin da ke wakana a gidan ba. Fitar da Malam Ahmad ya ne ta bani damar ƙarewa ƙafar Abba kallo. Na dago kaina ina ɗora idanuna a kan fuskarsa kafin na ce, "Abba, amma ka ji sauƙi ko? Na ji ka ce za a sallame ka yau, kuma na gan ka a kwance." Abba ya murmushi kafin ya ce, "Eh, yau za a sallame ni. To an yi gyaran wallahi har yanzu ƙafar ta ci gaba da zubar ruwa. Ana tunanin fitar da ni ƙasar waje ne. Don jiya wani yaron Alhajin mai suna Mubin ya zo ya sake sanar min zai nemi transfer zuwa asibitin Indiya." Wasu zafafan hawaye ne suka wanke min fuska na ce, "Abba, wai ciwo sosai ƙafar nan take maka?" Na ga Abba ya yi murmushin yaƙe sai kuma ya ce, "Da sauƙi, kar ki damu, ai yaron yana da kirki, jiya ma ya kawo min abinci." Dama wannan Mubin ɗin yana da mutunci ko kuma yana da wani nufin ne akan Abbana, amma zan zuba ido. Ilham, na ji muryar Abba ya kira har sau biyu, muryar ta dawo da ni daga dogon tunanin da na tafi, na ce, "Na'am." Na ce tare da kawar da ido na ga kallon Abba. "Ilham, ki kwantar da hankalinki, babu abin da yake damuna face ciwon ƙafar nan. Ita ma ɗin ina kyautata zaton za ta yi sauƙi insha Allah tunda ba kamar da ba." Uhum kawai na ce ina mamakin yadda Abba yake ƙoƙarin ɓoye min damuwarsa. Abba kenan, ka ce ka samu sauƙi, to ni dai maganar fita ƙasar wajen nan ne ke damuna. Ya ce, "Ilham, ba na son mu yi musu ni da ke, ki kwantar da hankalinki." Da mamaki na baro asibitin muka dawo gida, tun a mota nake tunanin anya babu abin da Abba ya ɓoye min kuwa, ina tunanin akwai lauje fa a cikin naɗi. Don rabona da ganin ya taka tun a gida. Da misalin ƙarfe 1:40 ne na yi alwala na yi kabbara sallah. Ina idarwa na fito falo na fara gyara dining ɗin saboda jere abincin rana. Allah ya taimake ni Hajiya ta gama abincin kasancewarta mace mai kirki. Da Mubin ne ya yi halinta da ya more sosai.
Bayan na gama kawo komai ina shirin aji juyawa zuwa ɗakina na ji sallamar su Ibrahim. Da farasa ya ƙaraso shi kuma Mubin ɗin na ga ya yi ɗakin Momi. Ya ce, "Sista Ilham, ya aiki?" Cikin nauyi na ce, "Alhamdulillah, masha Allah. Dan Allah ina son mu yi magana mai amfani da ke, please kar ki ce a'a." Ƙarar da wayarsa ta yi ne ya sa shi ciro ta, na ga ya kara a kunnensa. Cikin rashin tsammani na ji Ibrahim ɗin ya ce, "Ga ta a kusa." Yana miƙo min wayar na karɓa, kana na yi sallama. Murya Abana na ji yana ce min, "Ilham, kina ji na?" Cikin sauri na ce, "Eh Abba, ina jin ka." Sai kuma na juya na kalli Ibrahim da shi ma yana tsaye ni ɗin yake kallo. Ya ce, "Ki shirya, gobe insha Allah za ku je wani taro, za ku je a matsayin matar yaron gidan da kike aiki. Don Allah kar ki bani kunya." Mummunar faɗuwar gaba ne ya daren min lokaci ɗaya, na sauke nan nauyin ajiyar zuciya tare da sharce gumin da ya keto min. Tashi ɗaya na ce, "Abba, matarsa fa aka ce, kenan gudunmawar zan bayar a kan ƙarya? A sha." Abba ya ce a sha tare da miƙewa zaune daga kan gadon asibitin da yake. Ya daɗa kara wayarsa a kunne ya ce, "Ki yi haƙuri, kin ga suna taimaka mana ne, kuma watannin kamar wasa sai ki ga sun zo. Kuma idan ƙafar tawa ta warke kafin lokacin tafiyar mu, kin ga gida zan koma." Shiru ne ya biyo baya na tsawon wasu mintuna. Na kalli Ibrahim a karo na biyu. Kana na ce, "Abba, zan yi shawara." Dariya ma na so ba wa Abba, na ji yana cewa, "Ilham, shawara kuma? Da wa za ki shawara? Abin da gobe ne, amma idan kin ga akwai damuwa ki faɗi ra'ayinki." Daga yanayin da Abba ya yi magana na san bai ji daɗi ba. Cikin sauri da gudun kar ya kashe wayar na ce, "Abba, zan yi abin da kake so, na amince." Na kashe wayar tare da rugawa ɗakin da nake kwana da gudu. Ibrahim ya kalli wayar da na ajiye a kan kujera yana dariya ya ce, "Wow, na gode wa Allah da ya bani ikon yin wannan hikimar, saura gogon." Cikin farin ciki ya danna lambar Momi, ringing ɗaya zuwa biyu ta ɗaga tare da cewa, "Kun shigo ne?" Ya ce tun ɗazu nake, ta ce tun ɗazu nake tsimayen ku. Ibrahim ya waro ido kana ya ce, "Eh, amma na ɗauka Mubin yana wajen ki ne." Ya ce, ta ce a'a, ya wuce part ɗin shi. Ya ce, "Eh to ki fito Momi, akwai kyakkyawan albishir." Momi ta fito da sauri tana cewa, "Khalil, ina sauraron ka." Ibrahim na washe baki ya ce, "Momi, mutuniyar ba ta amince, amma da izinin babanta." Fuskar Momi kamar wacce aka yi mata bishara da gidan aljanna ta ce, "Ba ni labari, ya aka yi?" Ibrahim ya dariya kana ya ce, "Asibiti na je gaishe da mahaifinta. Nake jaddada masa in har yana ganin da matsala, Mubin ya ce mu nemi transfer zuwa India, tun da dama tuntuni sun riga da sun yi maganar. Ya ce min yarinyarsa ba ta son nesa da shi saboda mahaifiyarta ta rasu. A nan na sami damar shigar da manufata. Na ce masa akwai wani taimako da muke so ya yi mana shi da 'yar tasa. Ibrahim ya ci gaba da cewa akwai wani taro da za mu yi a masana'antar mu na buƙatar kulawa ta hanyar taron da muka shirya yi. Na ba shi labarin komai da komai akan shirye-shiryen da muke yi tare da jaddada masa zuwa gobe za mu tafi. Momi ta ce, "To ya ake ciki? Ta fannin ta babu matsala ko?" Ibrahim ya ce, "Ina tunanin hakan, amma ina so mu ba shi mamaki sosai." Momi ta ce, "Ina jin ka." Ibrahim ya ce, "Momi, yanzu me yake ganin za a fara?" "Yanzu dai abu na farko wankin kai da gyara gashi za ku je, daga nan a gyara mata farce. Idan kun dawo sai mu shiga kasuwa." Momi ta faɗa cikin farin ciki. "Momi, ina tsoron kar fa Mubin ya gano ya hargitsa plans ɗin nan, zai fi ku tafi tare." To kawai Momi ta ce kana ta yi masa godiya sosai, bai wuce wajen Mubin ɗin ba ya fice. Da misalin ƙarfe 4:12 tun da na shiga ɗaki nake kuka, a halin yanzu hawaye sun yi ƙaura daga idona, ban ma san an kira sallah ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ambata kafin na miƙe na shiga toilet da ya alwala na fito na shimfiɗa sallaya na kabbara sallah. Ina idarwa na yi addu'o'i na kamar kullum, sai dai yau har da na waɗannan mutanen da sam yanzu na kasa gane nufinsu a kanmu. Gashi sun yi wa abana daɗin baki, na shiga uku. Ninke sallayar na yi na fito zuwa falo na wuce kicin, kasancewar ƙofar kicin ɗin da ƙofar da za ta sada ka da part ɗin Mubin tana nan falon, a can ta waje ma akwai wata ƙofar.
Ina shiga na samu babu aikin komai, na dawo ɗakina saboda yanzu kam har momin ma haushinta nake ji. Musamman idan na tuno da farin cikin su ta fi so. Ko da yake dama ni wace ce da za a dinga bambance nawa ɓacin ran da farin ciki? Na tambayi kaina ina dafe hannuna a kumatu. Sallaman momi na ji ta yi sallama, na amsa mata. Ba tare da na ɗago na kalle ta ba, kaina a sunkuye. Kujerar roba ta janyo ta zauna kafin ta ce, "Ilham." Na'am, na ce ina saurara abin da za ta ce. Na san Ibrahim ya yi miki ba daidai ba akan haɗa ki da mahaifinki ɗaya. Ina so ki taimake mu don Allah, ki amsa abin da muka zo miki da shi. Idan kuɗi ke buƙata akwai su. Na ɗago tare da cewa ni bana buƙatar kuɗi, kawai zan yi biyayya wa mahaifina ne. Cikin farin ciki momi ta ce, "Amma idan ba damuwa kukan me ki?" Na ce ina tuno halin da abbana yake ciki ne. Ta ce, "Ayya, ana ba shi kulawa ko da yaushe, yana kuma samun lafiya." Mm kawai na ce. Ta ce, "Yauwa, ki shirya za mu fita yanzu, idan kin gama ki same ni a falo." Na amsa da to. Momi na ficewa na zura hijabi na kana na fito, ban same ta nan ɗin ba kamar yadda ta ce. Na zauna zaman jiranta na tsawon wasu mintuna. Sai ga ta ta fito tana ce min, "Tashi mu je to." Na bi bayan momi muka wuce parking space. Direba na ganin mu ya taho da gudu. Yana kuma gaishe da momi. Bayan ta buɗe motar suka shiga back seat. Direba ya tada mota zuwa kantin Kwari. Da isar mu direba ya fakin muka fito. Dama momi ta riga da ta sanar masa da inda za mu. Mun bar direba a mota, mu kuma muka shiga kasuwa. Shagon wankin kai muka shiga, bayan mun gaisa da mutanen ciki da matar, aka kawo mana kujeru guda biyu muka zauna. Momi ta ce, "Iya wankin kan za a yi min, sai gyaran farce, a kuma gyara min gashi na, wato a yi min style." Ta nuno wani hoto da ke jikin bango na waɗanda aka gyara, ta zaɓi ɗaya daga ciki. Ni dai nawa ido ne a inda aka yi da ni. Ina da son gyara sosai kasancewar ba mu da aliyasa, ko da na san ban isa na yi wa kaina ba, sai dai na yi wankin gargajiya. Mutane biyu ne a kaina na wanke min, ɗaya na gyara min farce. Cikin wasu lokuta kaɗan sai ga na yi kyau kamar ba ni ba. Don ko ni da na ga gyaran gashin da aka yi min a madubi daɗi ya kama ni. Ana gama yi min momi ta biya su, direba ya wuce da mu cikin kasuwa lokacin yamma ta fara yi. Bayan momi ta nuna masa yadda zai yi fakin muka fito, wani katafaren shago muka shiga wanda ke ɗauke da abayoyi iri-iri daga 'yan waje, kuma akwai kayan make-up. In taƙaice muku zance dai zan iya cewa babu abin da babu. Momi ta ce zuwa za a yi gobe a yi min kwalliya. Sai da ta siya min kaya wajen kala biyar masu tsadar gaske da leshi mai ruwan kofi yana da adon flowers da baƙin stone, sai abaya baƙa mai adon duwatsu farare. Sai atamfa mai manyan fulawoyi blue da baƙi. Kayan dai sai wanda ya gani. Ta siya min kaya na gani na faɗa. Da takalma masu tsini da mayafai kalar takalmin da sarƙa mai haɗe da ɗan kunne da agogo da zobuna. Kai abin har mamaki yake bani. Sai kuma na fara tunanin ko idan an gama taron za ta karɓe kayayyakin kenan. Ina tsaye direba ya zo ya loda kayan a boot. Momi ta taɓo ni kafin ta ce, "Me kuma kike so a nan?" "Babu komai," na ce ina murmushi. Daga nan muka dawo gida a gajiye. A ranar ban yi girki ba sai tea da biredi da muka sha. Bayan kowa ya yi sallah ne ni kam na kwanta saboda ban san ko Mubin ɗin ya shigo ba. Na ja tsaki kawai. Washe gari da asuba ina yin sallah na shiga wanka. Bayan na fito daga wanka ne ina ɗaure da towel na ji an murɗe handle ɗin ƙofar an yi sallama. Amsa sallaman ne. Momi ta ce, "'Yata, da wuri fa za mu shirya. Iya mai za ki shafa kawai, mun yi wa mai make up waya yanzu za ta zo." Na amsa da to. Momi ta fice bayan mun gaisa kamar yadda ta ce kar in yi kwalliya ban yi ba, na shiga kicin ta haɗa mana breakfast da wuri tunda an ce da wuri za mu fita. Bayan na kammala na jere a dining lokacin ƙarfe 7 daidai. Ƙarfe 7:30 Momi ta fito tana waya. Ina zaune a falo ina kallon tashar MBC Action. Na ce, "Barka da fitowa Hajiya." Momi ta ce, "Yauwa Ilham, me make-up ɗin tana hanya insha Allah." Kafin yi magana na ga Mubin ya fito yana sanye da jallabiya fara mai hula. Ya durƙusa har ƙasa ya ce, "Momi, barka da safiya." Momi ta amsa da "Barka mai son ya shirye-shirye." Mubin ya amsa da "Alhamdulillah, ƙarfe 9 za mu fita fa." Yana faɗa ya fice.
Ilham, National ID card ɗinki fa? Yana ɗaki a cikin 'yar ƙaramar jakata, na ba ta amsa. Ƙarfe 8:30 mai yin kwalliya ta iso aka fara yi min, sai wajen ƙarfe 8:40 muka gama. Aka zaɓar min kalar kayan da zan sa. Leshi ne milk kala, fulawarsa mai ruwa sai stone wanda ya ƙara ƙawata adon leshin. Kasancewa ta fara ba sosai ba, ya sa leshin ya yi min kyau sosai, kasancewar shi ne duk a cikin kayan ɗinkakke, shi ne kawai ɗinkakke, ragowar dogayen riguna ne. Wuyana ya sha sarƙar gwal da ɗan kunne, hannuwana kuwa sun sha zobuna da agogo fari mai kyau. Ƙafata ta sha heels mai tsini. Ni kaina na san na yi kyau ko ba a faɗa min ba. Momi da ta bar mu a falo tun ɗazu ta dawo ta ce, "Wow, yarinya ta ta fito." Ni ma murmushi ne wanda ya ƙara fito da yanayin kyawuna, dama ni ɗin kyakkyawa ce.